من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To ji an yi magana akan hatta iza fita har ya juju wa Majuju. Wannan kam dahir za su bayyana, za su fito, za su yi ta'adi a bayan ƙasa, sai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Waƙata raba wadul haq, alƙawari na gaskiya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, alƙawarin tashin alƙiyama, fitowar ya juju wa Majuju yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Kuma inda suke ɗin nan suna ta haƙa, lokacin yana yi za su fito, za su shiga ko'ina a duniya. Bayyanar Dujjal da ya juju wa Majuju ba ƙananan fitintunu ba ne a duniya. Kuma kar mutane su ɗauka wai in san bayyana za a wani shekaru dubunnai, a'a, aiwa ma amruna illa wahidatin kalamhin bil basar. Ai ɗan lokacin ƙanƙani ne, ɗan ƙanƙanin lokaci ne za su yi duniyar ta tafi kawai. Ai lamarin Allah kun fayakuni ne. A ga cutar corona ta zama kun fayakunu, ga ta ta zama ta haɗe duniya ga baki ɗaya, inda ake bin Allah da inda ake saba wa Allah duk ya gagara. Masallatai ne ake biyayyar Allah, a yi farillai, a yi nafilfili, a yi addu'o'i, a zauna a ambaci Allah, ya gagara. Haka wajen da ake saba wa Allah, su masu yin saban sun gudu. To wannan duk abubuwa ne Allah yake gwada mana waqata raba wa'adul haqq. In Allah ya so yanzu ya ce abu sa ƙaho, waye sai magana? In ya ce duniyar ta tashi yanzu kaf, biyar gurgu za ta gaba ɗaya, sai me? Kai ma kake da gidanka, kana buƙatar sabon gini, ka kirawo ma'aikata suka rusa gidan gabaki ɗaya, aka tada sabon gini. Ballantana Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu yi ta ƙoƙari dai muna tanadi, muna cajin imaninmu. Idan gari ya waye mutum ya tashi da safe, ya ga da mai ya tashi. Ka tashi da ambaton Allah, ka tashi da istighfari, ka tashi da neman taimako na Allah. Ka dawo shimfiɗa za ka yi bacci da daddare, to ka yi wa kanka hisabi, ka yi wa kanka hisabi daga faɗuwar, daga lokacin da ka tashi da safe zuwa yanzu, daga tashinka da safe zuwa yanzu me ka aikata? To irin wannan Allah zai maka hisabi. Sai mu yi ƙoƙari yan uwa, mu tanadi. Yanzu wanda ya mutu alƙiyamarsa ai ta tsaya. Duk wanda ya faɗi ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Allah ke mana sutura, Allah ya samu gama lafiya. To shine Allah ke cewa fa izahi shahisatan absarul ladina kafaru. Waɗannan da ba su yi imani ga Allah ba, ba su yadda da Ubangiji ba, kai yana sama, an san daga idandunansu zuwa sama saboda tsoron ranar alƙiyama. Me Allah zai ce a yi musu? Ko da kai ka fi kowa sani, balil insana ala nafsihi basira. To kayi aikin mai kyau ma ya ka ƙare, an karɓa ko ba a karɓa ba, balle ba ka yi na kirki ba. Kayi mai kyan, Yaya ka ƙare? An karɓa ba karɓa ba, don ba wa Allah dole. Kowa idan suna sama tsirara ba mai tufa. Kuma ka tuna wannan rana, rana ce yau matubular sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Rana ce ranar tonan asiri. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wani a nan duniya kana ganin sa tsaf, ba za ka ga mugun aikinsa ba sai a lahira. Wani nan kana ganin sa abin tausayi, ba za ka ga aikinsa na alkhairi ba sai ranar alkiyama. Wannan yasa muke ƙara gaya wa mutane su rabu da 'yan damfarar almajirai. Abin da yasa ban ce malami ba, malami baya damfara, sai dai wanda ya saci karatun malami, wanda ya ɗauki rigar malanta ya sa, ya ɗau rawani na malanta ya sa, ya ɗauki carbi na malanta ya sa, ya sunku da kai irin na malanta don cutar bayan Allah, to a zira masa ido. Don yanzu mafi yawa duka kayan malaman aka ɗebe aka sa a jiki. Kayan malaman mutane suka ɗauka suka naɗa kansu malamai. Don malanta iri biyu ce, akwai naɗin Allah, akwai malanta naɗin Allah. In ka je gurinsa, in ya zo gurinka, in ka dube shi kai ka san naɗin Allah ne. Akwai wanda kai ka san mutane ne suka taru suka naɗa shi don biyan buƙata. Akwai wanda kuma ya naɗa kansa, ko mutane suna so ko mutane ba sa so, dole a bi shi. To irin wannan naɗi shine mai hatsari. Naɗin Allah kuwa naɗi ne mai alkhairi, naɗi mai albarka. Alladhina kafaru suna cewa ya wailana, kai can mu, qad kunna fi gafalatin min hadha, mun shiga cikin gafala gabarin tanadin wannan rana na alkiyama, bal kunna zalimin. Suna cewa sun cuci kawunansu, maimakon su tsaya su kyautar tsakaninsu da Allah ba su yi ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Waridun. Ka Allah ya gaya wa kafirai cewa ku ɗinnan, don akwai masu bautar duwatsu, akwai masu bautar gumaka, akwai waɗanda suke bautawa itatuwa, akwai masu bautar Annabi Isa alaihi salamu, suna kiransa ɗan Allah, shi ma Allah. Akwai masu bautar Sayyidina Uzairu, suna kiransa ɗan Allah, Allah. Akwai mushrikai Larabawa, mashikiyai masu bautawa, suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, bayan masu bautar gumaka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, innakum, ku dai ɗinnan masu bautar wani Allah ba Allah ba, wa mata abuduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa wani Allah ba Allah ba, hasbu jahannam. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, mutane suna jin ana maganar wuta, ana maganar kabari. Kabari mutane suka fi sani, thumma amatahu fa aqbarahu, amma ba su ga na gaba ba. Summa iza sha'a ansharahu. Sun ga dai mun ga summa amatahu fa aqbarahu. Ka kai ka zuba ƙasa ko an zuba a gabanka, amma tashin baka san ranar ba. Wata ɗaya ne, wata biyu ne, shekara 100 ne. Sai dai ina maimaita mana zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi a kabari, manzo Allah ba zai maimaita zamansa ba, domin ya ce tsakaninsa da alƙiyama ya ce ka hatai ni. Kuma abubuwan da suke faruwa yanzu duka na alamomin alƙiyama duk ga su sun bayyana. Abin da ya rage kawai a busa ƙahon. To shi ne Allah ke cewa ku da abin da kuke bautawa Hasbu jahannam antum laha wariduna, za ku shiga cikin jahannaman ku nutse a cikinta, ba za ku fita ba. Allah kiyaye da su da gumakan. Sai shekiyan Maka suka ce dinga cewa yawwa yawwa yawwa, mun bauta wa gumaka. To a Yahudawa sun bauta wa Uzairu, Nasara sun bauta wa Isa, wane ne wane ne, suna ta faɗin irin wannan. Ashe gaba ɗaya za a wuta. Sai Allah ya ware. Me ya ce?
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Khalidun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha. Waɗannan gumakan da kuke bautawa, da abubuwan bautawan ne su ne ubangizan, ma waraduha, da ba su ga cikin wutar ba. Wa kullum fiha khaliduna, da gumakan da ake bautawa da ku masu bautar za ku shiga wuta ku dawwama a cikin wutar. Allah kiyaye mu. Na'am.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Yasma'un. Lahum fiha zafirun, suna da wani irin ihu da gurnani a cikin wuta. Allah kiyaye mu. Suna da wata irin murya, mummunan murya wadda ba ta da daɗi. Wahum fiha la yasma'una, sannan shigarsu cikin wutan nan ba za a ji komai ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wan hashurhum yawmal qiyamati ala wujuhihim ummiyan wa bukuma. Allah kiyaye mu. Na'am.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Mubadun. Kafirai da suka yi murna cewa to ai shikenan, tun da Yahudawa suna bauta ma Uzairu, Nasara na bauta wa Almasihu, ashe duk za su wuta. Sai Allah ya ba su amsa, saboda rashin kunya da rashin mutunci. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ba su amsa. Innal ladhina sabaqat lahumul minna ko lahum minnal husna, waɗannan da aikin alkhairinsa ya yi gargaya, ula'ika anha mubaduna, wannan ba sa, Allah ya nisanta su daga azaba sai gidan rahama. Annabi Isa alaihi salam, Annabi Uzairu alaihi salam suna cikin gidan aljanna. To su waɗannan shekiyai da suka ji wannan kuma sai suka yi shiru, wai da hatsalle suke suna murna. Sai me kuma?
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Khalidun. Waɗannan bayin Allah, Annabi Uzairu alaihi salam, ai kun ga ƙarya aka yi mar. Annabi Isa alaihi salamu ƙarya aka yi mar. Ina gaya mana jiya yadda ake wa malamai ƙarya, ana sawa ana cin mutuncin malamai ba gaira babu dalili. Shakiyan 'yan jagaliyar addini, shakiyai 'yan jagaliyar addini waɗanda ba sa tsoron Allah, suna wa Alƙur'ani mummunar fahimta da hadisan manzon Allah, suna maganganu, suna sawa ana zagi, ana cin mutuncin bayin Allah na gari, ba su ji ba, ba su gani ba. Na taɓa gaya mana yau shekara wajen 4 a wannan fili da muka taso, kawai kana zaune sai mutum ya ce maka wai gashi Ibrahim ya bayyana a gidana, la gashi ma a ɗaki na. Yanzu wani irin hauka ne wannan? Akwai haukan da ya wuce wannan? Wani irin hauka ne wannan? Fatalwa ne zai dinga yawo? Bawan Allah, ku ƙyale shi ya kwanciya sa a cikin kabarinsa, kuna ja masa zagi da bakar magana. Na ga wani ya zo gefe na ina sallah a haramin Makka, Ina a gefe na yana sallah, shikenan sai ya ɗauko kama abin nan wayar hannunsa. Ashe a wayar hannun akwai hoton Sheikh Ibrahim a wayar hannun. Sai ya buɗe wayar hannun a gefe, in zai sujada sai je ya ɗora haka. Ah, ni ba labari ake bani ba, ni ga ne. Sai da ya gama ni masa, alaga ta malam, me kenan wannan? Soyayya ce ko ƙiyayya? Sai ce soyayya. Na ce shi, na ce zamanin Shehu Ibrahim akwai wayar hannu ma irin wannan lokacin da yake da rai? Ka taɓa ganin yayi? Ya shiru, ya ce min a'a. Na ce daga wani gari kike? Ya gaya min garin da yake. Na ce dan girman Allah, shehinka ka gan shi da wayar hannu in zai sujada yana ajiye ta a gaba da hoton Shehu Ibrahim? Ya ce min a'a. Na ce karka kuma yi, karka kuma yi. Abinda na gaya masa, na ce ma karka sake yi, ka daina irin wannan abin da kake yi. Yadda to kawai mutum zai ya ce ga Shehu Ibrahim akan bishiya, ga Shehu Ibrahim a bangon gidana, ga kaza. Na gaya maka ƙarya ake mar. Kuma waɗanda suka san haƙiƙar Sheikh Ibrahim, ku daina bari ana ja masa baƙar magana saboda girman Allah. Idan ka san akwai wata baiwa da Allah ya mar, yi ƙoƙari ka san wa za ka gaya ma irin wannan baiwar. Manzala ya miƙe a cikin sahabbansa masu albarka, ya riƙe ƙyauren ƙofa, ya ce da sahabbai, imu imu ne nan ko akwai baƙo? Sai Rasulullahi, imu imu ne, sai wani ɗan ɗan uwan wani. Sai ya ce a shi ma namu ne. Annabi ya ce ku ce la ilaha illallah. Mutane suka faɗi la ilaha illallah. Annabi ya ce Allah na gode maka, wannan kalmar da ita ne za ku shiga gidan aljanna. Na rige maka ma hadisin ne, ina so ne ka je makaranta ka tambaya, dan sai an yi magana ku ce wai a kawo hujja. Su malamai magabata ba da haka suka ɗau karatu ba, ba da rashin kunya ko tsiwa suka iya karatu ba, ba da wannan suka yi karatu ba, har Allah ya musu babbar baiwa. Sun yi karatu ne, malamin da yake koyar da su karatu ya ɗauke su ‘ya'yansa. Malamin da yake koyar da su karatu ya ɗauke su shi likita ne, su kuma sun zo neman magani. Ɗalibai na makaranta neman magani suka zo, likita mai ba da magani ne. Saboda haka yanzu akwai wanda suke zuwa ɗaukar karatu gurin malamai, amma ba sa bin malaman sallah. Sai in ka kira shi gefe sai ce ai Allah yana taimakon addini da fajiri. Wai malamin da yake ɗaukar karatun a wajensa fasiki ne, amma ya yi je ɗaukar karatun, amma ba zai bi shi sallah ba. To duk irin waɗannan 'yan uwa da muke yi abubuwa, mu daure mu nutsu, mu san mutum ba wanda za a gaya maka ajalinka saura kwana 3, sai dai alama. Wannan akwai bayi na Allah da Allah yake musu baiwa. Wani ya zo ya gaya maka ni ne mala'ika, ka shirya gobe na zuwa, wane mutum? To mu daure, waɗanda suka san Sheikh Ibrahim kada su ba da karatu ko ƙofar da wani zai je faɗi maganar da zai ɓaci. Bari muku misali da Allah, bari yi muku wani misali. Wannan misalin da zan yi muku watakila wani zai dariya. Ka san in ka ga Aliko Dangote ba shi da kama, ba girman kai, ba nuna isa, ba cewa shi wane ne. Idan kana so ka san Aliko Dangote, in kana son ka san Aliko Dangote, ba limamin anguwa za ka je ka tambaya ba, ma'aikatan banki za ka je ka tambaya da manyan 'yan kasuwar duniya. Amma ya fi sai Aliko Dangote je ya tsaya a kasuwar Dawanau misali, Wata larura ta kai shi ko zai kallo ko wani abu, sai ka nuna shi da kace da wani, kai kaga wancan na tsayin can, duk kasuwar da wani wurin yanzu zai siye ta gaba ɗaya. Idan ba a yi sa'a ba sai ya gaba ya ce wani eh top, yau na ga sarkin makaryata. Abin da zai faɗa kenan. Wani ne ya tsaya a mota sai wani ya ce wai duk kasuwar da wani ɗin nan wai zai siye ta. To abin da ya sa bai san Aliko ba, wanda ya san Aliko shi ya san Aliko. Saboda haka wanda ya san malami shi ya san malami. Menene ya jawo wa Annabi Musa alaihi salamu haɗuwa da Sayyidina Haliru? Tambaya aka yi wa Annabi Musa alaihi salamu a cikin Banu Isra'ila. Tambaya aka yi wa Annabi Musa alaihi salamu a cikin Banu Isra'ila, aka ce masa wane ne mafi sani? Aka tambaye shi masani, sai ya ce shi ne. Bai mai da sanin wajen Allah ba, bai mai da sanin wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai Allah ya ce masa, Musa, ina da wani bawa na yana majama'al Bahraini, ka je wajensa, na ba shi wani ilimi ba irin naka ba. In ba dan Allah ne ya gaya mana kissar Annabi Musa da Sayyidina Hadiru ba, ba za mu yadda ba. Mai magana da Allah a ce ya je wajen wali, mai magana da Allah annabi mursali irin Annabi Musa, a ce ya tafi wajen wali neman sanin Allah, in ba dan ƙur'ani ne ya gaya mana ba, ba za mu yadda ba. Me ya faru? Ce Ubangiji a ina yake? Yace yana majama'al Bahrain, tsakanin kogin Faris da Rum. Annabi Musa ya ɗauki almajirinsa Yushau ɗan Nun, yace yaya zan gane alamarsa? Yace ka ɗau kifi, inda duk ka rasa kifin za ka same shi. Me ya faru? Annabi Musa ya taho neman Sayyidina Haddur alayhi salam. Haddur wali ne, ba annabi bane, ba annabi bane mursali, ba annabi bane, bawa ne na Allah, mutumin kirki. A ce Annabi Musa zai je wajensa ya ɗau karatu? A'a, in ba dan Qur'ani ne ya gaya mana ba za mu yadda ba. Shi sa a dinga gaya wa mutane magana gwargwadon yadda hankalinsu zai ɗauka. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tafi, duk dai kun san kissa, ba sai na ja ta da yawa ba. Ƙarshe ya samu Sayyidina Hadiru, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ya samu Sayyidina Hadiru yana kishingide, Annabi Musa ya masa sallama, ya dawo mar da sallama, ya ce wani Musa? Ya ce Musan bani Isra'ila. Ya ce suka yi wani abu na ilimi a gurin tsakanin wani tsuntsu da ruwa. Ya ce so nake in bi ka, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, ina so ne in bi ka don samu wani abu daga irin abin da Allah ya baka. Sai ce kai Musa, innaka lam tastadi a mai sabara, Musa ba za ka iya bi na ba. Wa kaifa tasbiru, ya za ka yi haƙurin abin da ba ka da saninsa? Allah ya maka taka baiwa, annabi mursali, kana da gaske manyan annabawa, matsayinka ya kai Allah ina magana da kai. Ni kuma nawa ilimin Allah ne cusa mu, nawa ilimin ya sha bamban da naka. In ka gani ba za ka yi haƙuri ba, za ka ga kamar kuskure nake yi. Sai ce a sata jidi insha Allahu Sabira. Wannan na gaya wa da masu wa'azi da 'yan zafin kai, in Allah ya za ka sami ina mai haƙuri, ba zan saba maka ba. Ya ce to shikenan, idan ka bi ni duk abin da ka gana yi karka tambaye ni, sai na gaya maka. Sai ce mun to Fanɗalaka, sai suka tafi, suka je bakin ruwa, sai ga wani ɗan kwale-kwale ya zo na masu tafiya suna haya, ɗaga musu hannu, suka tsaya, suka ɗauke su ma ba da kuɗi ba, don sun san Halluru alaihi salam, ba da lada suka ɗauke su ba. Shikenan suna tafiya, sai na Halluru sai ya ɗau wani abu, sai ina kartar jirgin, ina karta, sai da yi wa jirgin lahani. Annabi Musa na kallo ya ce, a kharaqata halitta gurin ahlaha Halluru, ai wannan idan ruwa ya shigo, ruwa ya nauyi, sai jirgin ya nutse. Ya ce, shin ba na gaya maka ba, na ce karka tambaye ni? Ya ce, to shi ya muna yi mantuwa, shi ke da matafi. Suka sauka, sai ga wani yaro yana wasa cikin yara. Sai da na Haldur ya ɗaga yaron, ya haɗa shi da garu ko kuma in yanka shi ma. Annabi Musa ya ce, a Halluru, wannan yaron me laifinsa? Yaro ai bai da laifi wannan. Sai na Halluru ya ce, Musa, ai na gaya maka ba za ka iya tafiya da ni ba. Sai ce, eh to yanzu dai in ka sake yin wani abu in na tambaye ka to mu rabu. Suka sauka wani gari, suka nemi a ba su masauki da ɗan abinci, aka hana su. Ana malamai suna cewa wai garin na mafi yawan mutan garin marowata ne. Sai ga wata katanga za ta faɗi. Hadiru alaihi salamu sai ya tashi ya gyara katangar, ya tashe ta da sunan Allah. Sai Annabi Musa ya ce, Hadiru, sun hana mu masauki, sun hana mu abinci, to dan me ba za a tambayi ladan ta da katangar nan ba? Ya ce, to Musa, za mu rabu a nan. Kun ga da Annabi Musa alaihi salamu ya san sirrin fasa jirgi, da sai ya riga malaminsa fasa jirgin. Da ya san sirrin kashe yaro, da sai ya riga, ko kuma in an yi sai ya shiru. Da ya san sirrin ta da katanga, da in aka tayar sai ya shiru. To bai sani ba. To duk abin da ka san mutane ba su sani ba, kar ka tashi ka dinga kodawa, kana kodawa, kana kodawa, kana kodawa, sai wani ce ina ruwansa. Shi sa ne maka magana akan Dangote ko su Abdulsamad da sauran masu dukiya nan da su aka fi yawan kira, amma wanda ya san su shi ya san su, wanda bai san su ba bai san su ba. Saboda haka malami a unguwa ya shahara na hau ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, a tafi a hankali, wanda ya san shi ya san shi. Malamai magabata suna ta da 'ya'yansu, ka yi tafi wajen malam wane ka yi karatun ƙur'ani, kuma ga sha ana ɗauka karatu gurin malamin babansu. Wane ya tafi wajen malam mai lawali, tafi wajen wane ya san risala, tafi wajen malam wane mai askari, tafi wajen malam wane mai mutasar. Haka magabatan da suke yi. Yanzu abin haka yake? La haula wala quwwata illa billah. Yanzu karatu kowa in yana buƙata, an daga wani a Makka ya sha gemu da komai, ya dan nadi, kuma malami ya zama. Idan mutane suka yi sai cewa an kawo akwai aiki, da ya ganka da suba mai kyau, cewa alhaji akwai aiki ne, wai malami ne mai addu'a a cikin harami. Haka kawai zai tsaye da gemu ya naɗi. Kuma a daina zuwa ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmi, ana zuwa da bidiyo na ƙarya, ana zuwa da masallata amma ƙarya, ana cewa an musuluntar da su su kawo kuɗi, za a gina musu makaranta da masallaci. Ka ɗau hoton musulmai bayan Allah muminai, ka je ka yi ƙarya ka ce wai za a yi musu makaranta da masallaci, wai musuluntar da su kai.
Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi al'azim mu ji tsoron Allah. Bayan sallah suke yi, ba laifi ba ne. Kana da makaranta, kana da masallaci, kana buƙatar ka faɗaɗa masallacinka, kana buƙatar ka faɗaɗa makarantarka, ka ji labarin wani na taimako, ka je ka nemi taimako gurinsa, ya zo ya gani ya gina maka. In ya ba kuɗin ka je ka gyara, ba laifi ba ne. Amma ka ɗauki masallata ka ce wai kai ka tubar da su, ka ɗau masallata ka ce wai a'a kafirai ne, a baka kuɗi ka zo ka yi gini, ka gyara gidanka da gidajenka. Wannan ka ji tsoron Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Saboda haka ƴan uwa, a daina yawo ana talla da sunan Sheikh Ibrahim, ana masa ƙarya, ana sawa maƙiya suna gaya masa baƙaƙen maganganu, abin da bai ji ba bai gani ba, da zai dawo zai ce Allah ya isa. Shi sa na gaya muku jiya, ana wa Allah ƙarya, gashi dukun ji, ana wa annabi ƙarya, ana yi wa mutumin kirki ƙarya. Kuma a je a dubo littattafai na da na asali na rubutun hannu, wallahi wani abin sai an ga cewa ƙarya kai. A tafsiran Alƙur'anin nan akwai fassara ta Isra'ila. Nasabar Annabi Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wane dan wane, in an je Adnana in kun lura ai shiru ake yi, dan Adnana. Sauran sunayen dan wane dan wane dan wane, ana jin Isra'ilawa sun ɗebo waɗansu maguzawan da sun haɗa a cikin nasabar annabi. Shi yasa idan an zo wajen Adnan akan yi shiru. Ɗan Ka'abu, ɗan Lu'ayi, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan Galibi, ɗan Firi, ɗan duka. In an zo malamai suke ja a ja layi. Kada a je a samo tarihin wani, a samu wani mugun ba maguje a haɗa shi da manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Annabi Adamu da Hawwa'u nasabarsa take tahowa, yana tsatsan 'ya'yan Annabi Adamu. Daga wannan mahaifa mai kyau annabi sai ya faɗa wannan tsatso namiji mai kyau, daga wancan mahaifa mai kyau. In za a samu mara kyau sai Allah ya tsallakar da annabi. Dan manzo Allah, Allah ba zai kai shi tsatso na jagwalgwalo ba. Wallahi kai ma ba za ka yi da a ce mahaifar uwarka ba ta da kyau ba, balle mahaifar manzon Allah. Wannan yasa nake gaya wa mutane waɗanda suke cewa iyayen annabi suna wuta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ƙarya kuke wa annabi. Wallahi Allah ba zai ɗau annabi Muhammadu ya sa shi a tsatsan da ba shi da kyau na Abdullahi ba. Allah ya sa annabi a mummunan tsatso. Allah ya kai annabi ajiya a mahaifar Amina. Har in ka bi tarihi za ka ga cewa ran da za ta haife shi ta ga katanga Kisra, ta ga ina ne, ta ga haske, ta ga ina. Allah ya ajiye annabi a ƙazamin guri. Za dai ku gamu da Allah. A dinga yi wa annabi ba manzo Allah ba, ko mai gidanka ne wallahi ya musulunta, ya musulunta, ya zo yana alheri, ya ba wannan malami kaza, ya ba wannan kaza, malami ya ce ai addu'a Allah jikan iyayensa, sai ka ce a iyayensa kafirai ne, don Allah zai ji daɗi? Ana muje.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Tu'adun. Waɗannan mutane na kirki, annabawa da manzanni da sauran bayin Allah mutanen kirki, Da saɓanin yadda su kafiran Maka suke cewa, to ai tunda sun bauta wa Isa da Uzairu za su wuta tare. Allah ya ce la yahzunhumul faza'ul akbar, ai baƙin ciki da firgita ba za ta same su ba. Wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku ne suke gamuwa da su idan alƙiyama ta tsaya sun tashi daga kabari. Haza yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan ita ce ranar da Allah ya muku alƙawari ta girma da daraja. Ku yi farin ciki da murnar samun rahamar Allah da ya dasa. Na'am.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
In ka ƙaryata abin da ƙur'ani ya zo da shi za ka gani, in ma ka yadda kuma za ka gani. Allah ce ba su labari Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yau ma na ɗauki sama, wanda za mu naɗe sama. Wannan sama silin ɗin ɗakinka kana son ka yi POP ko za ka gyara, sai aka yage shi. To saman kai ka yi ta, kar ka ga faɗinta da girmanta, ka ɗayyar sujjir likita, kai ka ce yadda ake naɗe takarda ne. Wannan saman gaba ɗaya akwai wanda ya taɓa gaya ma ya ga ƙarshen ta? Sai dai kai karin magana ka so duk girman gona akwai kunya ƙarshe. A wannan baka yi saka ce duk girman sama ba akwai yadda ƙarshen ta yake, wannan baka isa ba. Babu wani injiniya, babu wani satellite, babu wani jirgin sama, babu wani abu da za a harba ya ce ya je ƙarshen sama. To da ya je ƙarshen sama mai gani? Babu shi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, Allah ya ce yadda muka ƙago halitta, yadda muka ƙago halitta. Allahu akbar. Ka san Allah ba gani yayi ba ya kwafa, Allah ba gani yayi ba ya kwafa. Yanzu nan da ofis da gida da kamfani da jirgin sama, sa tamfofin nan duk malam buɗa mana littafi ne. Su ɗawu su nan za ka gani an kwaikwayi kalolinsa, an yi atamfa, an yi yadi, an yi shadda, an yi waye. Amma duk abin da kaga Allah ya yi ba gani ya yi ba wajen wani ya kwafa. Kama badana awwala khalqin nu'idu, Allah ce za mu tashi halitta tsirara, ƙurratan gurlan tsirara, wa'adan alaina. Allah ya ce wannan alƙawari ne, alƙawari ne da gare mu. Inna kunna fa'ilin, Allah ya ce mu masu aikata haka ne. Nan wani lokacin nan yanzu gari ya waye, yadda kuka ga an kukkula gidaje da waye ba a fitowa ɗin nan, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ina wata rana ba za a fito ba, sai kuma tashin ba za a ga kowa ba, sai kabari. Duniyar ma babu ita, an naɗe sama, ƙasan ma an naɗe ta, sabuwa za a shimfiɗa. Allahu akbar. Na'am.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Salihun. In kun yi maganar Yahudanci ko kun yi maganar Nasaranci, wala gari ka tauna fi zubur, Allah ya ce hakika mun rubuta a cikin zabura wadda muka saukar wa Annabi Dawuda alaihi salamu, min ba'd dhikri, bayan wa alahul mahfuz, annal arda yarithuha ibadiyas salihuna. Allah ya ce duniya ko kuwa aljanna kai, aljanna bayina muminai mutanen kirki su ne za su gaje ta, ba masu bautar gumaka ba. Bayina. To bawan Allah Wani shi baya sanin shi bawan Allah ne. Bawan Allah ne, amma bai san yana da wani matsayi a gurin Allah ba sai ya zo mutuwa. Kawai sai ji an ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Allah sanya mu a cikin su.
Amin.
Waɗansu kuma ma ba za su mutu ba sai an nuna musu inda za su zauna a gidan aljanna. Sai an nuna musu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Yanzu dan Allah da masu jin wa'azi da mai wa'azin kai daga nan har limamin Makka ko na Madina akwai mai garanti wanda zai ce shi ya yadda tsakaninsa da Allah garo in yi mutu aljanna zai akwai? Allah ya kiyaye mu. Na'am.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Inna fi hadha labalagan amma gawa da qaumin abidina. Shi duk abin da za a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi kaza, a bar kaza, kar a yi kaza, a bar abu kaza. To, ta dai ana ta gaya musu su yi haƙuri. Wannan labarai da alƙawura da wa'azi kifaya ne ga mutane da suke sun kui da kai, sun yarda cewa Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da zai faɗi faɗa zai. Inna Allah la yukhlifu mi'ada. Masu bin shedan kuma sun kuma ya rage nasu ai. Allah ce Muhammadu ga wani girma nan da Allah ya bashi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aiko ka ba sai rahama ga talikai. Aiko Annabi Muhammad babbar rahama ce, daga shi ba wani annabi sai kuma alƙiyama. Ko Annabi Isa ya sauka nan gaba, Allahu akbar. Annabi Isa alaihi salam idan ya sauka nan gaba zai yi aiki ne da Alƙur'ani da sunnar Annabi. Ba wai baya ya ci ba, a'a, ƙarin girma ya samu. Ga Linjila ga kuma Alƙur'ani. Duk da Linjilar ta nutse cikin Alƙur'ani. Allahu akbar. To shine Allah ke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu aiko ka ba sai rahama lil alamina, ka zama rahama ga halitta gaba ɗaya. Annabi ya ce ni rahama ne ta Ubangiji mai shiryarwa. Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Muslimun. Qul, Allah ce masu inna ma yuha ilayya, Ubangiji ne fa yake yi min aike. Can za ka ji Annabi na cewa inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku. Eh, ƙwarai kuwa, amma ba ƙwarai din ba. Eh, mutum ne amma ba kamar kai ba, ba kamar kai ba. Allah ya masa baiwar da bai maka ba, ya masa aiken da bai maka ba. Allahu akbar. Ƙuri Allah ce musu innama ana ko Na yuha, innama yuha ilayya, Allah yana min aike.
Yuha.
Annama ilahukum ko annama ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya. Annabi Isa alaihi salamu ba Ubangiji ba ne, Annabi Uzairu ba Ubangiji ba ne. Duwatsu da kuke haɗawa da itatuwa kuna bautawa ba abin bauta ba ne. Fa hal antum muslimuna, za ku sallama wa Allah, za ku miƙa wuya ga Allah cewa shi kaɗai ne?
Wahdahu la sharika lahu. Kwanan nan wani yayi waƙoƙi yake gaya wa mahalicci Allah maganganun da ba su dace da shi ba. Har irin masu waƙoƙin nan, Allah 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 giwa, Allah zaki. Haba dan uwa, haba haba, laisa ka mislihi shay. Allah ka kira Allah giwa, ka kira Allah zaki, kana da hankali kuwa? Kuma kana wa wai annabi mijin Mariya, annabi na Hadija. Hadija ce ta annabi ko annabi ne na Hadija? Mutane ku dinga yin waƙo Alfazazi da Imamul Busiri da mai tani'a da ainihin wanda ya diwani, ku bi su ku ga yadda suke tsara magana akan Annabi Muhammadu. Su malam Aƙila Aliyu na margayi, su Shehu Atiku irin goron faila da menene da mai da mai da kamantansu. Ku bi a hankali ku ga yadda ake yin waƙa da ilimi. Haba jama'a, ko waɗannan yaran namu da suke yin fina-finai na Hausa, wannan basirar ba wata ƙasar duniya suka je ba. In ka karanta su duk asalinsu 'yan makarantar Islamiyya ne. Daga waƙoƙin yaban annabi suka iya wannan waƙoƙin, ta juya ta bar kuma annabin ta koma ta duniya, amma duk mawaƙan annabi ne da. Na'am.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Allah yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ce masu, fa in tawallau, in kun bijire kun kau da kai ga barin imani, kun yi girman kai, aqul Allah ce masu azantukum ala sawa'in, ce masu ni dai na sanar da ku gaskiya, na ɗora ku a kan gwadabe na gari, mai na dari a ƙaribin an ba'idin. Magana alƙiyama da nake gaya maku da azaba da Allah zai muku kwanan nan za ta zo ko sai an kwana biyu ban sani ba. Innahu ya'lamul jahara min alqawli wa ya'lamu ma taktumun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san abin da mutane suka koye kuma ya san wanda suka bayyana a fili. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai ɗan uwa abokin tafiya, Allahu akbar, MD Hassan, sarkin yaƙin ɗan Kabo. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. MD Hassan sarkin yaƙin ɗan Kabo, Allah ya masa gafara. Akwai wannan Tahir Fadalla, iyalan sun aiko min daga Beirut, bai ji daɗi ba, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sauke masa. Akwai Sarkin Rano, shi ma da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe musu. Akwai matar Alhaji Sabo Ringin, mahaifiyarsu Baffa, ita ma da Allah ya mata rasuwa. Akwai Habu na Alhaji Sani, akwai wannan shi ma wannan sabon layi, shi ma da Allah ya masa rasuwa, na Alhaji Musa. Akwai Alhaji Musa Amos, shi ma da Bature ba? Bature Alhaji, shi ma Allah ya karɓi ransu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya gafarta mana mu ma, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan annoba da ta dame mu, Allah ke mana maganinta, Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara, Allah gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana. Istighfari 10. Akwai Sarkin Kabo Shitu, shi ma yarsa ta aiko a yi masa addu'a da matar, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Sarkin Kabo Shitu, sai mu haɗa har da mahaifinsa da gwaggwadin, Allah ya ji kansu, da ɗan Kabo, shi ma Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mai wannan makaranta shugabanta Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, mai girma Wali Ringin da Alhaji Sabo Ringin da mahaifinsa Ahmad ɗin, Mahaifin baban kowa da mahaifiyarsu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rama cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Akwai Maryam Ibrahim Badamasi baban gida, akwai matar Janar Aqilu, akwai Sale Jambo, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Halifa Ishaq Rabi'u, su Alhaji Sunusi Alhassan Ɗantata, Allah ya ji kansu. Abdulkadir Sunusi Ɗantata shi ma dan wannan makaranta ne, Allah ya gafarta musu. Lokacin da ne littafin falalar bin iyaye, na nuna wa Alhaji Sunusi Alhassan Ɗantata, na ce ga littafi ina rubutawa falalar bin iyaye, sai ce a to ba sai ka ƙara baka ce da hatsarin saba musu. Sunusi Ɗantata shi ya gaya min wannan. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarinsu don albarka Annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.